Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙaddarata. Sanadin Haske, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cikin laluben hanya take son fita daga falon, amma Allah bai yi ƙarshen ƙaddarar ba. Domin Ummi ƙara dagewa ta yi ta zuba wa Adda Kulsum ice. Daga nan ne ta sulale ƙasa, bakinta na furta, "Allah zai kawo mana ƙarshenki da izininsa." Daga haka bata san inda rayuwar tata ta lula ba. Da sauri ta kira Dr. Hisham, wanda ya fito daga ɓangaren Yadikko, ya je ya yi wa Farin allura. Yana shigowa Ummi ta ce, "Maza ka fita da ita, kar ka bari kowa ya gan ka. Shi ya sa na ce ka matso da motarka nan ɗin, amma duk da haka ka lura da kyau." Nan ma dai Adda Kulsum suka ɗauke ta kamar wata kayan wanki, sai da Ummi ta leƙa harabar ta tabbatar da ko tsuntsu babu. Kana ta ba shi umarni da ya fito. Da sauri ya zura Adda Kulsum a bayan mota. Ya shiga ya tashe ta ya fice daga gidan bayan Baba mai gadi ya buɗe mishi gate. Wani irin murmushi take wanda ke nuni da tsantsar farin cikin da take ciki, wanda baya rasa nasaba da irin tarin nasarorin da take ta samu a wannan gaɓar. Komawa ɗakinta ta yi tana mai ci gaba da saƙa yadda za ta kuma ɗora wa Farin alhakin wannan ɗin, ita ɗin a shirye take tsaf da kawar da dukkan abin da zai kawo mata farmaki ko matsala cikin neman farin cikinta. Shiru-shiru Yadikko ba ta ga Adda Kulsum ba. Bayan ce mata ta yi tana zuwa yanzun za ta dawo mata da magana a kan maganar Farin. Shi ya sa Yadikko duk ta ƙagauta da dawowar Kulsum ɗin, sai dai kuma yanzun yanayin shirin ya fara sa ta cikin mugayen tunani marasa kyau. Tashi ta yi tsaf ta fara da ɓangaren Mamma, wato mahaifiyar Kulsum. Ammi ta ce, "Yadikko, ai ni ban san ma Kulsum ta zo gidan ba." Shiru Yadikko ta yi, zuciyarta na wani irin bugu. Cikin ƙanƙanin lokaci aka karaɗe gidan nan, babu Kulsum ba labarinta. Yadikko ta zuba wa Ummi ido cike da rashin yadda. Yayin da Ummin ke wata ‘'yar miƙa tana cewa, "Wallahi Yadikko ban ga shigowar Kulsum ba, amma dai ina bacci sama-sama kamar na ji an buɗe ɗakin Farin." Dada ce ta yi saurin shigewa sannan suka bi bayanta. Mamma ce ta fara cin karo da takalmin Kulsum a ƙofar ɗakin Farin. Da sauri ta sunkuya ta ɗauka, cike da mamaki take duban warin takalmin. Bata ce dai komai ba suka shige cikin ɗakin. Turus suka yi ganin ɗakin duk a birkice, ga kuma kayan Kulsum duk a warwatse kamar jaka da kuma warin ɗan kunne. Sai tsilli-tsillin jini a ƙasan ɗakin. Tsit ɗakin ya yi kafin Mamma ta kai hannunta kan wata takarda da kuma alamun jini a jikin takardar. Sai kuma biro da ke yashe ƙasa. Dubawa ta sai ta ga an fara rubutu kamar haka da cewa, "Gaske ne, Faharin ita." Daga nan rubutun ya tsaya. Wani ƙara da hargagi Mama ta saki, "Shi kenan ni ma an yi min asarar ‘'yata guda. Wallahi in dai haka ne ba zan taɓa yadda ba sun shanye jinin Kulsumu. Yanzun na yadda, wallahi kuma na tabbatar tun da alamu sun gama bayyana. Dama al'adarsu sun fi ɗaukar wanda mutum ya fi ƙauna. An ɗauke Salma ga kuma Kulsum." Ire-iren waɗannan maganganu suke ta fitowa daga bakin Mamma wanda gaba ɗaya ta birkice musu kamar hauka sabon kamu. A hankali Dada ta zame ƙasan ɗakin, zuciyarta na sama da ƙasa. Yadikko ce ta yi saurin riƙo ta tana cewa, "Tashi Khadija, idan kika sare haka da wuri ni kuma ya kike so na yi?" Ɗagowa ta yi da idanunta da suka zama tamkar garwashin wuta ta ce cikin wata iriyar magana, "Har yanzu dai Yadikko kina nan a matsayarki? Har yanzu yardar da kika yi wa Farin tana nan ba ta sauya ba?" Jinjina mata kai Yadikko ta yi kafin ta magantu da cewa, "Khadija, ƙaddarar Maryama ce ta zo a haka. Ina roƙon Allah ya ba ni aron rayuwar da zan ga ranar tonuwar asirin mai bin Farin da sharri. Ina son ganin ranar da mutane za su kasa dosar Farin don neman yafiyarta, a cikinsu kuwa har da mahaifinta da ‘'yan uwanta na jini. Khadija, ki je ki ci gaba da yi wa ɗiyarki addu'a, har yanzu muna nan a kan bakanmu. Allah yana tare da mu."
Kamo hannun Dada ta suka fita yayin da ta bar su Ammi da Mama cirko-cirko, zuciya cike da waswasi. Ammi ce ta kama hannun Mama ta tayar da ita tsaye. Cikin ƙarfin hali take ba ta baki, da haka suka fita daga ɓangaren gaba ɗaya. Mama ta dubi Ummi kana ta yi murmushi mai ciwo kafin idanunta su cika da ƙwalla ta ce, "Nadiya, ki ji tsoron Allah. Ki sani cewa akwai hisabi. Ban san komai ba, ban kuma san meye manufarki ta yin hakan ba. Ban san kuma meye a cikin duhu ba. Kawai dai ina so ki ji tsoron Allah." Daga nan ta juya tana mai share hawayenta. Da wani irin kallon banza ta bi maman da shi kana ta sheƙe da dariya tare da cewa, "Duk wanda ya ce zai ci tuwo da ni to wallahi miya ya sha. Ke ma tsohuwar banza ina nan tafe kanki, don ga dukkan alamu na sare maciji ne ban sare kanshi ba. Da ke da 'yar gaban goshin naki duk sai na ci muku. Bari dai na kammala da wannan." Sosai al'amarin ya kuma bugar su Dadi, wanda take suka gaskata Ummi a baɗini. Amma a zahiri suna shakkar Yadikko ne. Sai dai kuma ba su sani ba Yadikko kallon kowa take yi, ko motsi 'ya'yanta suka yi gabanta ta san abin da suke nufi. Ta share kowa ta maida hankali kan lafiyar Farin, wadda a yanzun shi ne abin da ya fi damun su ita da Dada da Mama. A halin yanzu har an kai lokacin da 'yan uwan Farin suke tsoron mu'amalantar ta. Matan kaf sun daina zuwa gidan, duk tsoron su kar abin da ya faru da 'yar uwarsu Kulsum su ma ya faru da su. Babu wanda yake zuwa duba Farin sai iyayenta maza, su ma kuma Yadikko ta ce ba don Allah suke zuwa ba. Sai kuwa Mama, wadda da gaske take hidima da Farin har kuma cikin zuciyarta tana jin matuƙar tausayinsu daga ita har su Yadikko da Dada. Mamma kuwa ɗif ta ɗauke ƙafarta daga zuwa sashin Yadikko, a cewarta ganin Farin yana sosa mata ciwon da ke ranta. Haka kuma ganin Farin ɗin na sawa ta ji kamar ta kashe ta kowa ya huta. A hankali take buɗe idanunta wanda take jin su kamar an ɗora wani abu mai nauyi a cikinsu. Wani irin abu ta fara cikin kwanyar kanta, tamkar wadda ake ɗalli, a hankali abin yake ƙaruwa yana kuma ci gaba da gudana cikin ƙwaƙwalwarta. Rintse idanunta ta yi cikin jin wata iriyar azaba, ta miƙe zaune. Dafe kan ta yi tana girgizawa kamar za ta tsige shi ne ta huta. Daidai lokacin Mama ke shigowa, don sam ba ta fiye yin nesa da Farin ɗin ba saboda tsananin yadda take tausayinta. Da sauri ta matso gaban Farin ɗin tare da riƙe ta ganin yadda take yin abu kamar mai shigar jinnu. Cikin damuwa Mama ta ce, "Farin, me ke damunki?" Buɗe idanun ta yi waɗanda suka yi jajir lokaci guda har wani yellow suka fara yi saboda tsananin azabar da ke gauraya a dukkan jiki da ƙwaƙwalwarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka dubi baiwarka ka kawo mata sassauci cikin dukkan lamuranta. Yadikko da Dada ne suka shigo a ruɗe saboda jin yadda sautin maman yake fita cikin tsananin tashin hankali. Gaba ɗaya suka nufi gunsu, tuni Farin ta kai ga zubewa ƙasan ɗakin tana wani irin ƙara, wanda sautin sam baya fita, azaba take ji kamar za ta halaka. Da ƙyar suka tallafo ta, Dada kuka ta saka duk irin dauriya da juriya. Yadikko ma kukan take yi, haka Mama. Sun tasa Farin ɗin a gaba dukkansu, an rasa mai yin wani ƙoƙari don ganin Farin ɗin ta samu salama daga azabar da take ji. Mama ce ta yi ƙarfin hali ta ce ko Dr. Hisham za a kira ko da taimakon da zai iya ba ta. Yadikko ta ce, "Ina ga kawai mu kai ta asibiti tunda kullum yin na gidan ake amma babu ci gaba." Daidai lokacin da mutanen gidan suka fara dawowa, Abu da Dadi kusan a tare suka shigo ɗakin Yadikko. Da sauri Abu ya matso zai taɓa Farin, amma da ya ji an dakatar da shi ta hanyar riƙe hannunsa, juyawa ya yi yana kallon Dada da ita ce ta yi hakan. Kafin ya yi magana ta riga shi, "Kar ka sake ka taɓa ta domin hakan na iya janyowa kai ma ka bi sauran 'ya'yanta da ta yi sanadinsu. Ka bari mu za mu kula da komai, mun yafe." Cike da mamaki yake duban Dada, zai yi magana Yadikko ta nuna masa ƙofa alamun ya fice, ba ta buƙatar sa a gurin. Hankalinsu ne ya koma kan Farin da ta fara wasu irin surutai saboda tsananin azaba. "Dadana, kin gani ko? Dama na ce miki ki gaya musu su daina laƙaba min hauka. To kin gani yanzu sun maida ni mahaukaciya. Amma kuma ni ba mahaukaciya ba ce, da hankalina." Tashi ta yi da gudu tana neman ficewa suka yi saurin riƙo ta. Kuka kuwa a wajensu har ba a magana. Dadi kanshi sai da ya ji ƙwalla sun cika idanun shi. "Amma waɗannan mutane ba su yi mana adalci ba. Allah ya isa tsakaninmu da su." Cewar Daɗin sama da bai san ma lokacin da bakin shi ya shiga furta kalaman ba. Wani irin kallo Yadikko ta antayo masa Wanda babu shiri ya gyara bakinsa da cewa, yanzu abin da ya kamata a yi, a kira Dr. Hisham. Wata zabura ta kuma yi tana cewa, ba na son sa, allura zai min, mugu ne, azzalumi ne, ba na so. A tunaninsa allurar da ake mata ne ba ta so, shi ya sa take wannan sambatun. Sai dai da sun tsaya sun maida hankalinsu za su gane akwai wani abu a cikin kalaman Farin. Amma ina? Duk abin da za ta faɗa a mahaukaciya mai sambatu suke ɗaukar shi. A cikin wannan halin ne Dr. Hisham ya zo da ihu da komai da buge-buge ya samu ya mata allurar bacci, wadda ya mata sirki da allurar sauyin tunanin da suke mata. Allurar da Dr. Hisham ke wa Farin allura ce mai ƙarfi da ake wa gagararrun mahaukata, wanda kuma idan aka yi wa mai lafiya ita a take take shiga cikin ƙwaƙwalwarsa ta birkita ta na wasu ‘yan awanni. Amma idan ana yin ta kullum takan zama tamkar kunama ce cikin ƙwaƙwalwar mutum, domin zai hauka ne tamkar asalin mahaukaci. Bambancin kawai wasu lokuta zai dinga tunawa kuma zai dinga maganar masu hankali. Yana gama yi mata allurar ta faɗa sharaf bisa gadon tana jujjuya kanta. Sai kuma a hankali ta fara lumshe idanunta da suka yi luhu-luhu kamar an zuba attaruhu. Shiru ɗakin ya ɗauka, sai can Dr. Hisham ya ɗan yi gyaran murya kana ya ce, I'm so sorry. Ina mai sanar da ku cewa duk wani abu da ya kamata na yi wa Farin, na yi mata, amma babu wani abu da na gano a cikin duk binciken da na yi. Hasali ma lafiya nake gani tare da ita. Shi ya sa nake tunanin ko za ku gwada na gargajiya, domin kamar abin yana son taɓa ƙwaƙwalwarta ne. Ya faɗa cike da nuna alhini a kan fuskarsa. Shi kenan, je ka, za mu yi tunani a kan abin da ya dace. Cewar Yadikko kenan da tunaninta ya fara ba ta ko dai Ummi ce matsafiyar da take neman kashe mata zuri'a. Domin kuwa abin da Farin take yi ya yi kama da lamarin jinnu. Amma babu komai, gaskiya za ta yi halinta. Mama ce ta gyara wa Farin kwanciyarta kana ta bi bayansu da suka fita aka rufo ɗakin. Yadikko ta dubi Mama ta ce, ki je ki huta ke ma maman yara, Allah ya miki albarka, ya kare miki zuri'arki, Allah ya baki ladan zumunci da kyakkyawar niyya. Da sauri Dada ta amsa tana kallon maman cike da ƙauna. Ta san a duniya bayan ita da Yadikko babu wanda ya fi mama tausayi da ƙaunar Farin. Mama ta ce, babu komai Yadikko, abin da ya kamata na yi abin da ya kamata na yi. A duniya idan ba mu yi wa yaranmu kyakkyawar fahimta ba, su wa za mu yi wa? Duk da cewa halin mutum na sauyawa, amma akwai sanin hali da kuma kyakkyawar zuciya. Daga haka ta fice daga falon tana ɗan share hawaye. Dada ma fita ta yi, sai Yadikko ta rage ita da 'ya'yan wanda suka zama su uku har da Abban ƙasa da ya zo ba da jimawa ba. Duban Daɗi ta yi kana ta ce, idan ka ga za ka iya kuma kana da ra'ayi, ina so ka nemo min wannan lauyan da ya taimaki Farin, shi kaɗai nake jin zan iya ba wa amanar shari'ar nan. Daga haka ta tashi ta shige ɗayan ɗakinta ta bar su nan saƙale da baki. Bare ma Abu da ya fi kowa laifi a cikinsu. Idan aka yi wa Farin allurar nan haɗi da ta bacci takan daɗe ba ta sake ta ba. To ta hakan ne suke samun ɗan halin tattauna wasu al'amuran. Rana tsudum gwaggon su Halima da Gwaggo Kulsum suka diro gidan kamar waɗanda aka yi wa kiranye. Yadikko kawai ganin su ta yi kamar an jeho su. A yanda mutanen gidan kawai suka tare su suka kuma shan jinin jikinsu. Cewar ahalin nan ba su da lafiya, ba su da kwanciyar hankali bare natsuwa. Gwaggo Kulsum ce ta fara magana bayan sun ɗan nutsu ta ce, wai ina yaran suke ne? Za mu duba Salma ne, ita kuma Farin ba mu ji ɗuriyarta ba. Shiru Yadikko ta yi ba ta ce komai ba, sai ma kawar da kanta da ta yi tana ƙoƙarin janyo ƙarfin hali. Cikin rawar murya gwaggon su Halima ta ce, Yadikko, duk ɗinmu ba ma cikin kwanciyar hankali. Haka kawai muke ta munanan mafarkai a kan yaranmu. Hatta da Baba Jauro ya so ya biyo mu muka dakatar da shi. Kwana biyu duk wanda muka yi waya da shi ba za mu ji walwala a muryoyinsu ba. Sai ma tawaya daga waya da kuka fara yi mana. Ya kike tunanin hankalinmu ba zai yo nan ɗin ma? Ko don mu zo mu gane wa idanunmu abin da ke faruwa. Gwaggo Kulsum ta ce, Yadikko, abokin kuka ba a ɓoye masa mutuwa. Da shigowarmu gidan nan muka kuma tabbatar da abin da muke zargi. Tabbas akwai wani abu mara daɗi da ke faruwa kuke ɓoye mana. Gwaggon su Halima ta ce, I Yadikko, idan Salma ce Idan Salma ce sa'i ya yi, ai mu duk ɗinmu ita muke jira, don me ba za mu yi haƙuri da dangana ba? A hankali Yadikko take share hawayen fuskarta kafin ta ce, Halima, duk da cewa ni na haife ki, amma ina jin nauyin abin da zan sanar miki. Ban sani ba za ki masa kyakkyawar fahimta ko kuwa ke ma za ki bi sawun 'yan uwanki. Amma duk da haka dole na sanar da ke. A hankali ta shiga ba su labarin duk abin da ya faru da kuma wanda yake kan faruwa yau. Tsit suka yi, aka rasa wanda zai yi ƙoƙarin motsi bare magana. Sai can Halima ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Haka Gwaggo Kulsum ma. Yi suke kamar ba za su daina ba. Yadikko kuwa a halin yanzu duk wani kuka ta gama yin sa, sai dai kuma na zuci wanda ya fi na fili ciwo da raɗaɗi. Don kansu suka fara tsagaitawa da kukan har ya zamana sun yi shiru, sai falon ya kuma ɗaukar shiru kamar babu kowa a cikinsa. Sai bayan wasu sakanni gwaggonsu Halima ta ce, Yadikko, yanzu ba rayuwar Salma da Kulsum ne abin dubawa ba. Rayuwar Farin ita ce abar nazari da dogon tsinkaye. Ni a nawa tunanin akwai wani abu a ɓoye da ya sa hakan ke faruwa. Ina yin wani zargi cikin raina a kan cewa akwai wanda yake son ganin bayan rayuwar ahalinmu. Tabbas akwai sanadin da ya sa al'amarin ya juye zuwa haka. Gwaggo Kulsum ta ce, haka yake, wannan shi ne abin dubawar tun farko, ba wai yarda da labarin ƙanzon kurege ba. Kuma ina ji a jikina cewa Salma tana nan lafiya kuma za ta dawo a sanda ba mu tsammata ba. Haka ita ma Kulsum ɗin akwai dalilin da ya sa aka sace ta. Kuma insha Allahu duk za su dawo da yardar Allah. Wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya Yadikko sai ta saki tana mai godewa wa Allah da ta samu masu goya mata baya a karo na biyu. Sai ta kuma jin ƙwarin gwiwa a kan wanda take da shi da. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.